Shin wa ya biya wa Hassan Makeup umura? Kannywood ta hargitse, Ramadan Booth ya taɓa mutuncin Ali Nuhu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Kannywood fa ta riga da ta yi cakwalkwalin cakwakiyan hargitsewa, inda Ramadan Booth ya taɓa mutuncin Ali Nuhu. A halin yanzu dai masoyan Ali Nuhu sun fito social media in saka da zazzafan raddi. Lalle abubuwan da ke faruwa da sai dai mu ce Allah ya kyauta. Ganin yadda Ramadan Booth ya fetsara ido ya ce Ali Nuhu ba uban gidansa ba ne, Ali Nuhu abokin kasuwancinsa ne, wato business partner. Wanda wannan kalmar shine yau masoyan Ali Nuhu rashin daɗi, sannan kuma suka yi alawari da abun da shi wannan ya aikata musu, wato Ramadan Booth. To halin yanzu dai akwai wata 'yar masana'antar Kannywood jaruma inda ta fito social media ta caccaki shi Ramadan Booth, inda ta yi alawari da halinsa kan cewa Ali Nuhu ko da ba shine ainihin ubangidan nasa ba, to ya kamata a ce ya ce ubangidan nasa ne saboda mutuncin da ke tsakanin, sannan kuma Ali Nuhu ai uba ne yanzu a Kannywood. Kana daga nan kuma ba nama ya fito social media inda ya yi alawari da halin shi wannan yaro mai suna Ramadan Booth. To ma sauraro, ku dai gane wa idan ku yadda cakwalkwalin cakwakiyan ta ci gaba. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Sai an magana ku ce wai mutum ya fiye shishigi, mutum yana shiga harkan da bai shafe shi ba. Wannan harkan ya shafe ni, wannan harkan ya shafe ni. Tun muna yara Sarki yake harkan fim. Ashe kuwa duk wanda ya taso a yanzu, kai tun daɗin ma, wallahi Sarki ubangidansa ne. Kawai kai Ramadan Booth, a zo ɗan jarida ya kafe ma kyamara ya dinga saka maka magana a baki, ka dinga sauwa layi. Kun san idon mutane a kanmu yake, kunnuwan mutane a buɗe yake, ƙiris suke jira. Kullum a zage muke. Babu garin Allahn da zai waye rana ya fito ya faɗi ba a zagi 'yan fim ba, ko mace ko namiji. Kai ka isa ma ka ce wai Sarki ba ubangidanka ba ne? Ai kai ka san ganganci ne. In akwai wani abin da ya haɗa ku, wannan daban ne, amma ba yanda za a yi ɗan jarida ba a cikin harkar masana'antar Kannywood yake ba, don wani abu ya haɗa ka da Sarki kawai ka fito ka zo ka samu ɗan jarida ka sauke takaicinka a kansa. Shi kuma ɗan jarida ya zo yana ta sa maka magana a baki ka ɗauka. Ai wallahi ko a gidan giya akwai babba. Sarki mai Kannywood ake gaya maka. Kama daga kan yaro wanda bai wuce shekara 30 ba zuwa ya sama, wallahi a nan ya zo ya samu Sarki, kuma dole sai ya risina. Wallahi dan ko adawa zaki ita ce Sarki. Wallahi tallahi ko a gidan giya akwai babba. Kai kai kaɗan ka fito ka ce Sarki ba uban gidanka ba ne, wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, ƙaryanka ta sha ƙarya. In akwai wani case ɗin da ya haɗa ku daban, case ɗin ku ya haɗa ku daban, amma ba za ka zo gaban ɗan jarida da bai san lokacin da Sarki ya gama fafutukan neman matsayin da yake ciki ba, ya zo ya saka maka kyamara a kanka, he ka ce kai baƙon kyamara. A zo a dasa maka kyamara ka dinga ɓaren zance, ka ce wannan, ka ce wancan, kai ba mace ba. Idan mu mata an zarge mu da mu ba mu da kamun kai, ba mu da hankali, muna zuwa 'yan jarida suna sa mana magana a baki, kai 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 mace ne? Kana da mace, kana da 'ya'ya, har yanzu baka fi ƙarfin wani ɗan jarida ya sa ka a gaba ya maka titsile bai sa maka magana a baki, sai an magana ku ce kukin girma. Wallahi tallahi sai yanzu nake gane gaskiyan daraktoci da furodusosi wanda ba sa son sa mutane yanzu a harkan fim ɗinsu, saboda sun san idan suka maka ciki, suka maka goyo, suka baka ci, suka baka sha, ka zama mutum, ka saka rigan da duk inda ka je kana da wannan alfarman harkan fim ɗin, sai ka zo ka musu butulci. Wallahi ko ni ne yanzu ake harkan fim ba a saka ni ba, ba zan ga laifin producer ko kuma wani director ba, saboda an san halin mu, mu yan adam butulci ne a cikin cikin mu kaman bala'i. Sai an gama mana sutura, an gama dawowa da mu mutane, muke zuwa muke nuna kanmu mu ƴan wa'yansu jajaye ne, saboda mun je mu matsayin da a da ba mu isa mu je wannan matsayin ba, kuma waɗanda muka zo dai muka raina a bayan su suke ɗaukan mu suke kai mu wannan matsayin. Ramadan Booth, ka gyara kalamanka, ka gyara kalamanka. Babu ɗan adam inda a gidan duniya ba a jikin wani yake jingina ya tashi ya zama mutum ba. Baka faɗo daga sama ka tsinci kanka a matsayin da kake nan ba, wallahi a jikin wani ka jingina. Babu wanda ya tashi shi kaɗai a rayuwarsa bai jingina da wani ba. Wallahi kowa a jikin wani yake jingina kafin ya zama wani. Ka gyara kalamunka. Don haka ka zo ko kana so sai an yi tonan silili, sai an ɗago abubuwan baya. Yanzu kai a cikin yaran Ali Nuhu ma akwai wanda ma Ali Nuhu yake sakaltawa, yake shagwabawa irin ka? Kai ka isa ma ka ce Sarki ba uban gidanka bane? Haka ya ɗauka ka gidi gidi ya zindima ka a cikin alaka, ya baka kuma role mai kyau.
Wanda ko Ahmad ɗansa kan kat iya abin da zai iya masa kenan. Kawai ba ma son gaskiya. Yanzu kai in kuɗi ma aka baka ka fito ka ce Ali Nuhu ba uban gidanka bane, wallahi wallahi in ni ne kai, in kuɗin ma aka ɗauko aka bani, wallahi sai na je na gaya wa sarkin. Zan ce to an bani kuɗi, an ce in zo in ƙaryata a idon duniya.
Ne shi.
To ai da yawa, wane ne mai gidanka?
Mai gidana? Imrana SI Ashir.
Imrana S.A. Ashir.
Imrana SI Ashir.
To da yawa ana ganin ka da Ali Nuhu, wasu fina-finan naka sa alaƙa su a duk da kai a ciki. Kuma tun kusan za a iya cewa masu kallo ma da sauran masu bibiyar ka a cikin wannan masana'anta ana yawan ganin ka tare da Ali Nuhu da sauran fina-finansa. Shi kuma Imranan kusan za a iya cewa a baya-baya ma ka san shi. To amma me yasa ka ce Imranan?
A Ali Nuhu ne na sani a baya baya. Ka gane, ka gyara magana ka, Ali Nuhu na sani a baya.
Eh, Ali Nuhu aka sani a baya.
Yawwa, saboda Imrana shi ya saka na a fim. Imrana shi ne mai gidana, shi kuma Ali Nuhu ai business partner na ne kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle akwai 'yan akuya, ana akuyanci a duniyar nan. Wato yanzu na fuskanci wani abu. Idan mutum yana buƙatar duniya ta san shi, sai ya ci zarafin ko kuma ya butulcewa wani nashi. Wallahi tallahi Ramadan Booth, ka bani mamaki. Kar ka mai da mu ba mu san me muke yi ba mana. Ashe kai kidan humi ne? Kai ka buɗi baki ka ce wai Ali Nuhu ba mai gidanka ba? Kai ka isa ka kalli idan mu? Na rantse da Allah ka fusata ni wallahi tallahi. Ai Imrana SI Ashir da kake magana shi ya kawo ka masana'antar Kannywood. Wanda ya kawo ka Kannywood daban, wanda kuma a masana'antar Kannywood da mai da kai mutum shine mai gidanka. Ha? Dan ya kawo ka Kannywood sai me? Ya maka fina-finan da Ali Nuhu ya ma mana. Har kana wani wai business partner ɗinka ne, and so what? Ramadan Booth, billahi allazi la ilaha illa huwa. Wallahi ka ji na rantse ma da Allah ka yi kuskuren da kai ni da ina ma ganin mai hankali wallahi, amma yanzu ba ka gama cire min hula, ka tsire min wallahi tallahi. Ai Ramadan Booth, idan akwai wani grudges, idan akwai issue tsakaninka da Ali Nuhu, kun samu wata matsala a wani ɓangare daban, sannan kuma idan Ali Nuhu ya saka ka je ka aikata wani abu mara kyau misali, ko kuma ka je ka aikata kai wani aika aika, ko ka je kai wani abin ka dai wanda Allah ne masani, wanda a to mu a lokacin da ake saka fina-finan mu ba ma tare da Ali Nuhu ne. Akwai wani fim jama'a, ga mu nan dai, kun tuna lokacin da Ramadan Booth da Nu Abdullahi da Garzali Miko da suwa da Abdul M Sharif da waye ne ɗayan ne, ga mu nan dai. Wannan fim ɗin ni ma ina ciki, amma saboda ni irin ba wata irin Ali Nuhu, kun gane ai, irin da akwai abin da dai bai kamata na faɗe shi ba, kawai wani abin sirri ne kawai. To saboda wannan shi yasa aka iya a sani a Ga Mu Nan Dai, aka je Jos, aka yi aikin a Jos. Me ba mu sani ba, da kai da Shamsu Dan Iya da waye ne, dukkan ku ba ku isa ku buɗi baki ku ce ku ba yaran Ali Nuhu bane. Kai ko su Gambo Ubantani, su Adam A Zango ba su mori Ali Nuhu yanda ku kuka mori Ali Nuhu ba. Kullum kana gindin Ali Nuhu. Ha, me Ali Nuhu bai ma ba? Me bai ma ba? To me ake buƙata? Ai abin da Ali Nuhu ya ma mahaifinka ma ubanka ma bai ma ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ha ka, amma wallahi da na ga bidiyo nan, idan ba raina ya ɓaci ba, Allah ya tsine min albarka. Haba, wannan wani irin cin amana ne da butulcewa don kun samu matsala da shi. Wallahi ko kaki ko kaso, na rantse da Allah, a duniyar Kannywood Ali Nuhu shine uban gidanka, kuma Ali Nuhu ya ma abin da ba wanda ya isa ma, wallahi babu. Sannan kuma daga ƙarshe, Sarki Ali Nuhu, ka yi haƙuri fa, dan wannan Ramadan Booth ɗin ya fito ya yi wannan maganganun, kar ka ɗauke shi wani abu. Haka rayuwa take. Kawai focus, kai focusing akan yadda kake yi. Idan ka ga daman tallafa mutane, ka tallafa. Ni shekara ta nawa a ƙarƙashin ka, ka taɓa mun fim? Ai nace Ali Nuhu, ka taɓa mun fim? Baka taɓa sani ko special appearance ba, amma kuma har gobe ina tutiya, ina alfahari da kai, kai uban gidana ne. Kai, ni raina kai billa.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine ana ta cece kuce da daɗe daɗi, shin waye ne ya biya wa Hassan Makeup umara? Hassan Makeup dai an ga fayafayen bidiyoyinsa da ya tafi umara, inda ya je shi yanzu a haka maganan da muke ya dirka ƙasar Saudiya. Hassan Makeup dai tun kwanaki ana ta ganin bidiyoyin su Momee Gombe da kuma sauran 'yan matan Kannywood wanda suke tafiya umara, shi ma Hassan Makeup na nuna cewa yana kwaɗayin zuwa. To sai yanzu Allah ya kira shi, sannan kuma ya tafi. Lallai dai Hassan Makeup yanzu haka yana can farfajiya inda yake bidiyoyi masu zafi yake ta sakewa.
Na bauta da kuma ibada. To sai dai a halin yanzu babban abun tambayan da mutane ke ta yi shine, shin wa ya biya wa Hassan Makeup umra da sauran maganganu da kowa ya san da yawanci according to abubuwan da ake faɗa cewa gutsuri tsoma ana cewa matan Kannywood samarin su ne ke biya musu. To Hassan Makeup waye ne ya biya mai? Wanda wannan tambayan ne ya saka mutane da dama suke ta yi. To amma sai dai har ila yanzu ba a ji ainihin waye ne biya wa Hassan Makeup ɗin umara ba. To sai dai a halin yanzu dai ana ta raɗe ganowa. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon.
Jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi ala kulli hali, alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Hakika wanda ya san Allah ya huta, wanda ya bi Allah ya huta, wanda ya gode wa Allah ya huta.
Ba ka gizo. Da yau za ka dinga kwasa kana.
Alhamdulillah, aminci.
Bar aminci, sana'a ta mana rana.
Saudiya ta yi kira.
Wayyo Allah, abin da ke gani a TikTok nake gani a ina yaro nake gani ɗakin Allah, gashi nan zan ta ziyarci manzon Allah. Wayyo Allah.
Wata da watanni kana jira, gashi ya
Bar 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 bar, ina jira yau, gashi Allah ya yi aminci.
Alhamdulillah.
Magani ya yi rana, alhamdulillah. Mu da Allah sai godiya, Allah ƙara mana kasuwanci. Allah ba mu kasuwa mai albarka, wallahi na shi daɗi sosai.
Saudiya ta yi kira. Amma fatin jiya kake kuka, yau kuma ka yi dariya.
Bar aminci, na gashi da kuka, na gashi wallahi.
Dole ka gaji, aminci.
Allah ubangiji kai mu lafiya.
Amin ya Allah.